أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين. فاسة عليه بدار المقام. Sai maƙiyinsa, maƙiyin Adam ɗin kenan, Iblis kenan, ya ruɗe shi. Ya wani ruɗa saboda me? Nafasatan alaihi bidarar muqam, don munafasa, wato yana jin haushinsa ga cewa za shi ga darul muqam, don kamar sun yi munafasa akan darul muqam, Adam ya riga shi, ko ba lura ba? Yanzu shi Iblis ya san ina ne makomansa, wuta. Don ainihin yana ganin shi babba ne, yana da daraja, yana ganin zai samu babban daraja ya zuwa ga Allah, wajen Allah ta'ala, sai yi abin da ya yi ya zama sanadiyan hasararsa. Saboda haka yanzu ya ga Allah ya ɗaukaki Adam, Adamu ne mai zuwa wannan gidan daraja ɗin. Sun yi rigirgi kenan, Adam ya riga shi ko? Sai ya ce to zan san yadda zan yi ne wannan gidan daɗin ka bar shi, zan abin da zan yi. To ta nan ya ruɗe shi. Wa murafaqatul abrar, wa murafaqatul abrar, in kana aljanna tare da su kake? Ma annabiyina was siddiqina was shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Iblis akwai shi anan? Ina yana can tare da fajirai, yana nan tare da Namarudu da Fir'auna da sauran fara'ina. To wato saboda jin haushin yanzu shi Adam sun yi kokawa da shi a wajen rige-rige, shi Adam ya riga, saboda haka ya zo ya ce to bari ya ruɗo shi. To yaro ya yi ruɗe shi, kun san yadda shi Iblis ba yana zuwa ne ya ce ni ne fa Iblis wanda aka ce maka jira ni kin maka din na Allah ya tsine ma, yanzu na wuta ne, to ni ina son yanzu kai ma ka bi ni. Ya zai saurare shi? Zai ce tafi tafi ta ahir. Sai ya zo a sifan mutumin kirki mai nasiha, ya ba shi shawara har da rantsuwa, da yake shi baya tsoron Allah, sai ya rantse shi. Kuma Adam ya ɗauka yanzu ya za a yi mutum ya rantse da Allah a bisa ƙarya, domin Adam an ce yana iya cin komi daga cikin 'ya'yan itatuwan aljanna, sai aka nuna masa itace aka ce amma ban da wannan. To saboda haka in ya zo sai ya wuce ta, ya san ba a cin wannan. To sai Iblis ya zo yana masa nasiha, ya magana da tattausan murya, ya ce ka san asirin yana itaciya da ya ka san da ya saba aka ce gargace, to in ka ci ka dawo mai. Ya ce ku biyun nan an hana ku, ba a wani abu yasa aka hana ku ku ci wannan ba, sai don kar ku zama sarakuna ko ku dawama. To wannan har yanzu ɗan adam abubuwa biyun nan yana son su, sarauta da daɗewa. Baka jin saraki mai yi kirarin su, ransu ya daɗe, ya ta daɗewa. Oh, dai ko ya daɗin dai za a mutu. To kaga sai wannan sai ya yi saura ma Adam, in ka ci wannan itacen kai da mutuwa har abada, zan ba ka mutu, ka dinga sarauta ke. To sai ran Adam ya biya cewa to ka san komai yana da illa, abin da ake ce masa illa ko falsafa ko hikima da ke cikin abin. In ka ji an ce maka kar kai kaza, to akwai dalili. In an ce maka yi kaza, akwai dalili. Ko ba lura ba, a wannan larabcin zamanin suna ce mishi falsafatul ahkam, hukumce hukumce, sai a ce to me illan wannan, wato me dalili sai aka ce kai. To duk lokacin da ka je Allah ta'ala ya hana ka wani abu, to akwai hikima a ciki, ba kawai ya hana ka bane. To hanin da aka yi ma Adamu na cin wannan itacen ba domin mummunan abu ne, ba wani mummunan abu aljanna. Kawai Allah ta'ala yana so Adam ya rika tunawa gidan nan ba akwai mai shi. Kaga in yana ta ciyan kowane itace, yana ta ci, yana ta ci, yana ta ci, kamar gidansa kenan. Amma in ya zo wannan ya wuce, wa ya hana? Mai gidan. Kaga akwai mai, yana da mai gida, san gidan nan na da mai gida, hikiman kenan. Amma ba ka ba, itaciya ce ba kamar sauran yayan itatuwa, ba komai da cinta, illa iyaka dai an ce karkaci, domin in kana tsallake ta to ka san mai akwai mai aljanna din. Kaga zikiri ne.
Ko ba gaba nan yana tuna maka cewa akwai mai gidan, saboda haka sai ka wuce. To shi kuma Iblis sai ya zo a matsayin mai nasiha. Sai ba ka mutum ya hankali da nasihan Iblis, ya ba shawara, ya ce ai dalilin da ya sa aka kashe karkaci, saboda duk wanda ya ci wannan ɗan itace to ai ba zai mutu, mulki ko ya dunga yake da wamamman mulki. Shi to sai Adam ya fara tunanin to haka ne, fa ba al yaqina bi shakkihi, sai da yaqini da shakkarsa. Wato da can yana da yaqini, Adam yana da yaqini cewa Allah ya hana shi cin itaciyar nan kuma ba zai ci ba, an gama, saboda umarni ne na Allah. To amma yanzu yana tunanin cewa ashe da wani akwai wata ƴar hikima na rashin cin wannan, aka ɗan ci dai shi kenan sai a dawaman kawai. Har yanzu ibilisosin yanzu kullum sai sun ma mutum irin wannan wahayi, kullum a zo a dawo nuna maka cewa in kai kaza zai maka kaza, kuma wallahi ba abin da zai tsinana maka, ba abin da zai yi. Dukan mamakin irin wanda suke imani da irin wannan abubuwa, sai ka ga mutum mai na hankalinsa yake ne, baka yarda da Allah ba ne, zai ce yarda da Allah ba, Allah ke da iko kan kuma Allah ke iko da kuma. To ya za a yi ka sa imaninka akan wani abu dan dan ƙarami a ce wannan abin in ka riƙe shi to za ka sami kaza ko zai maka kaza. Ballantana kuma ya zo da ibilisanci murara wanda yake sawara mutane su saɓi Allah akan cewa wai shine zai sa su sami biyan buƙata. Aba jama'a, to me zai biya buƙata din? Yanzu in ka samu bakin bunsuru ka je inuwan tsamiya da tsakar rana ka yanka shi ta ƙiya, to ina da tambaya, menene zai sa yanzu ka sami sarauta ɗin ko mukami, ko chairman ɗin local government ne, ko ɗan majalisa ne, ko sanata ne, ko gwamna ne, ko shugaban ko sarautan gargajiya? Na je an yanka bunsuru ta ƙiya, bakin bunsuru ta ƙiya a inuwa da tsakar rana, inuwan tsamiya. To wanne ne mai maishe ka abin da kake so a ciki, tsamiyar ko inuwar ko bakin bunsurun ko yankan ƙiya ɗin ko mene? Allah ne zai ga wannan ya gode ya baka mukamin ko mene? Babu ko ɗaya. Amma sai ka ga to juhayin shedan ne, yadda dai daidai kullo maka ta inda kake iya, shi dai haka ya kullo ma Adam. To Adam sai ya sa shakku, shine ya sai da shakku da yaqini, yana tunanin cewa to ko da gaske ne. Malasiman ma da yake ya yaudare shi ta tarin rantsuwa, ya ce wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa ina maka nasiha, in ka ci shikenan, kaga in dai baka ci ba Allah ya san baka ci ba zai dawo da kai din ba, amma in ka ci shikenan, ya ce ka ci ne ido shikenan sai ka dawo maka. Sai ya ce a to ko dan taba ni ko ba lura ba, to ko sai dan taba. Wal azimata bi wahani azim dama falam najid lahu azma wala qad ahida ila adama min qablu fanasiya falam najid lahu azma. Azima shine ɗaukaka, girma. A cikin annaba akwai ulul azmi min ar-rusul, fasbir kama sabar ulul azmi min ar-rusul wala tasta'jil. Ulul azmi sai aka lissafta su, sai aka ce da ba dun Adam ya ci wannan itaciyar ba da yana cikin ulul azmi. Wala qad ahidna adama min qablu fa nasiya falam najid lahu azma. To sai ya sai da azama da wahan, wato saukewan daraja. Yanzu shi annabi ne mursali, amma ba cikin ulul azmi. Su ulul azmi su biyar ne, da Nuh da Ibrahim da Musa da Isa da manzon rahama sallallahu alaihi wa sallam, su ne ulul azmi min ar-rusul. To kowanne kuma an masa jarabawa ya ci jarabawa. To Adam ma an masa jarabawa, amma shi ɗan kaɗan. Kuma har wala yau fuqaha sukan magana wai shi cin itaciyar nan haramun ne ko makaruhi ko ma halas? Sai mu ce lalle halas ne, ba haram ba ne, domin annabawa ba su kai aikata haram, kai ba su ma aikata makaruhi. Wato cewa karkaci itaciyar nan a babin hiya aulalaka min an ta'kula, La ta'kulha hiya adamul akl aula min an ta'kul halas. Kamar mutum ya ce maka a'a karka ci kitse, ko kuma a'a nama rago ne karka ci da yawa, wato ya fi maka alheri da ka ci da yawa. Yanzu misali muƙaddara kamar nama, yanzu ana ce masu kansu ci nama da yawa saboda zai sababa musu, kamar in ainihin ya ɗaya ɗin nan akan ce a hankali da yawan cin nama, ko kuma har ma akan yi tanajin ko tsamiya ne, ko akan ce saboda ciki kan ɗan ruɗe, sai a ce maka a kai ne ka ci nama da yawa, ai ba a cin nama da yawa, nama da dabara ake masa. To idan mutum ya zauna ya tasa nama a gaba ya ci sai da ya ƙoshi, ya aikata haram? Bai haramta ba. Amma da bai yi ma naman haka nan ba fa, da bai fi ba, da ya fi. In ya yi ci naman ya ƙoshi zuwa can ciki ya ce kululululu, ya fara can ka fara jin wa'insu abu ya saba sakin bama bamai. To ai kaga al'amari duk bai dai daɗi ba dai, ko ba haka ba ne? To kaga ba haramun ne cin wannan nama ɗin da yawa ba, amma kuma ya janyo mashi ruɗewan ciki, kuma da bai ci da yawa ba da cikinsa bai ruɗe ba, amma ba haramun ba ne. Wannan cin itaciyar nan a wannan babin yake, da Adam bai ci ba da ya fi, amma ba haramun ya aikata ba. Ƙan'an annaba ba su aikata haram, kai annaba ba su aikata makaruhi. To amma tun da nan dama dai shi inda dai Adam ya ci wannan itaciyan, ko da ba Iblis ya ci masa ya ci ba, to da lallai zai rasa rashin cin shi ya fi mashi alheri, ko ba lura, saboda an ce masa kada ya ci. To kuma kada a ci ba a babin haramun ba, domin a cikin umarni da hani akwai hawa-hawa, ana hana ka haram, ana hana ka makaruhi, akan hana ka ma halas don ka je ga wani halas ɗin. Kai har ma abu mai kyau ana hana ka domin ka yi wani wanda ya fi shi. Kamar a ce wala ta jihar bisa salatika haram ne, aula ka sassauta murya, ma'ana kar ka ɗaga muryanka kana sallah, wala tukhabir ba, kar kuma ka ɓoye zama san ba aji, wa taji bayna zalika sabila. Kai wannan a wani babi yake? A babin aurawiya ne, ba shi a babin karhanci masan. Ba makaruhi ne ka buɗe bakin ka kai sallah ka muryan ta fito ba, ba makaruhi ne kuma ka rufe muryan ba, amma abin da yafi mene? Ibtaji bayna zalika sabila. Saboda kai ana iya hana ka abin da yake mai kyau ma don kai wanda ya fi shi kyau, ko ba lura ba? Gashi ba yana da kyau, amma sai a ci a karkai wannan, ma'ana in baka yi wannan ba wanne za ka yi wanda ya fi shi. Ka gani? Kamar in ce maka misali a sallolin dare kar ka karanta gajejerun surori. Me nake nufi? Me nake nufi? Karanta dogaye. Ko kuma in ce kar ka karatu ɗan kaɗan a sallan dare, ma'ana mene? Kar ka za ka yi mai yawa. Ashe ka ga yin kaɗan ɗin nan haramun ne? Ba haramun ba ne. In ma kai kaɗan ɗin kana da lada ko ba ka da lada? Kana da lada, amma in kai mai yawa fa ladan ka yafi. Shi ne ma'ana. To tantanan sai azima ɗin Adam sai ta koma wahal, wato bai yanzu bai da ɗaukaka kamar sauran manya-manyan annabawa guda biyar ɗin da sun zama su shida, amma kuma dai sai aka ce su biyar. Da Adam ya har wannan itaciyar ma bai ci ba, to da yana cikin ulul azmi. Har ma masu hikima suna cewa to ku lura fa malam, yanzu ka duba abubuwan da Allah ke cewa kar ka yi guda nawa ne kake aikata. Kaga Adam guda ɗaya rak, kaga sai bai sami matsayi ba. Gobe kiyama mutane suka ga irin ladadakin da ake samu kan abubuwan da su suna iya bari sai suka aikata, za su ce yatsa ko da ku sun sami tsira, za su kai ina ma daban haka nan. Wastabdala bil jazali wa jala, ya musanya farin ciki da tsoro. Yawa da can yana cikin amn kenan, cikin wadata da fara'a, ba wani abin da ke damun shi. Yanzu kuma ya koma waje, yanzu yana tsoron mai zai faru da shi, ya mai zai faru.
Wa bil iktirari nadama, wannan rudin kuma ya zama musayansa mene? Nadama. Da yake Adamu ya san abin da ya rasa, an ci ya shekara 100 yana kuka bayan da aka sauko da shi duniya, ya san inda ya baro, har ya tsunko ɗan wani ɗan karan aljanna, ɗan wani ɗan reshen itace, ɗan ɓangalo shi haka ɗanye ya zo da shi. Kullum yana tare da shi a jikinsa, duk inda yake yana ɗan tunawa, in ya duba ya kuka, inda na fito kenan da ana nan. Har ma ya wasiya in ya mutu ma a sa mashi a cikin likafaninsa a bizne shi tare da shi. Shine asalin sa jarida ɗin nan, jarida ta yi da akan sa ma mutane a likafani, wani ɗan kara haka ɗanye a ɗansa a cikin likafani. To ka gani shine sai kuma wannan rudin da aka yi masa na cewa ci ne ka dawoma, da ya ce sai ya dawoma, sai ya zama kuma waje, yanzu kuma yana cikin hauf, ya yi nadama, ka yana cikin nadama cewa da ya sani. Ma'anar nadama anan mene? Da na sani da ban ci ba. Yawa, shine nadama ɗin, da na sani da ban ci ba. ثم بسط الله سبحانه له في توبته, sannan sai Allah ta'ala ya shimfiɗa masa a tubansa, ya shimfiɗa masa yalwan hanya ta yadda zai bi ya tuba. Yawa, to kaga kuma inda aka bambanta tsakanin Iblis da Adam kenan. Da Iblis ya yi laifi aka ce me yasa baka sujjada ba, sai ƙememe ce shi bai kan bai dace da shi wannan zai da ba zai ba. Kai shi ko Adam sai nan da nan sai ya damu, ya kaci alhali na haka naka, sai ya damu, duk ya firgita. To sai Allah ya ga yadda ya damu, ya ga yana dama kan me da ya sani da bai ci ba. Yanzu wannan shaƙin ya ruɗe shi. To sai Allah ya shimfiɗa masa hanyar tuba. Wala qahu kalimata rahmati, ya riskar da shi, ya riske shi da kalmar rahamarsa. Sai ya koya masa to ai in ka tuba to kai nadama, to ka ce Allah ka yafe mana, kai niyya ba za ka koma ga wannan laifin, shikenan. To sai Adam ya tuba, sai Allah ya karɓi tubansa. Da Iblis shi ma ya yi irin wannan nadama irin na Adam, to da shi ma ya tuba an karɓi tubansa, amma shi sai bai nadama ba. Shi sai tsaya kan bakansa ƙyaƙyam cewa ya ƙi sujada kuma ba zai yin ba, kuma bai baƙin cikin ya ƙi sujada ba. Yana nan yana jin haushin cewa don me za a ɗaukaka Adamu a kansa. Wa'adahu maradda ila jannati, ya masa alƙawarin komar da shi ya zuwa aljannansa. Wato yanzu kuma sai aka ce to yanzu tunda har wannan ya faru, to yanzu aka fita gidan, amma insha Allah tunda dai ka yi nadaman abin da ka aikata, to nan ne zaka dawo ka dawoma. Fa abadahu ila daril baliyati, ya saukar da shi zuwa gidan jarabawa. Nan kenan gidan da muke ciki, don muka ɗauka kamar darul maqamati ne, darul baliya, gidan bala'i. Me bala'i? Jarabawa, ana jaraba mutum me zai yi. Wata nasulun zuriya, da kuma tsanantuwan zuriya, wato ya wannan ya haihu, ‘ya'yan masu haihu, ‘ya'yan ‘ya'yan su haihu, a ta hayayyafa, a yaɗu, wasu kuma su zo su riƙa wurwucewa. Ana nan wannan karnin su wuce, wannan karnin su wuce, wasu kuma suna nan. Yanzu kullum ana ta mutuwa, kullum ana ta haihuwa, sai ga kama ana nan ne. Amma nan da shekara 100 da suka wuce, ina wanda yake na a lokacin ka shafa ba ko ɗaya, nan da shekara 100 kuma do ba muna, har da 'yan jariranmu yanzu da suke su kuma ba kowa kuma illa na daren kila wanda ko an tambaye shi ba zai ba da bayani ba. Ka san mutum ya haura ɗari na ce me ya faru, sai ya ce ai lokacin yana yaro shi ma bai sani, sai dai an gaya masa. Ka san yana jariri zai sani. To ka gani, to haka nan wannan da aka zo wannan gida na yaduwan 'ya'yan Adam, wasu su zo bayan wasu. To ga magana tiryan-tiryan huduban dai ci gaba ne, nan za mu yanke wannan huduban kuma za mu ɗora akan ikhtiyarul anbiya. Wato bayan da zuri'an Adam suka yaɗu, Kuma Allah ya ci ga turo annabi bayan annabi insha Allah. Bayan mun karanta batun halittan Adamu ne, bayan kammala halittansa da zaunar da shi aljanna da abin da ya faru na rudin da Iblis ya yi masa, aka dawo da shi nan, aka kawo shi nan ƙasa. Wato abin fahimtar mu, aljanna ɗin da Adamu ya zauna shine aljannan da muke burin zuwa. Don anan an nuna cewa an ma Adam alkawarin komawa ya zuwa wannan gida. Bayan da Adam ya tuba kenan. Wa da kul maradda ila jannati, a karatun baya ƙarshensa Allah ya yi ma Adam alkawarin komawa ya zuwa aljannarsa, wato inda ya baro. Fa habatahu ila daril baliya, ya saukar da shi ya zuwa gidan jarabawa, nan duniya kenan, nan ƙasa kenan. Ke duniya kinayan zamani ne, ba mahalli ba ne. Da Hausa ne mutane sukan ɗauka haka nan, in ba haka ba kamata yi a kira wannan ard, ƙasa kenan, ƙasa kenan. Ita ko duniya, duniya zamani ne, kinaya ne ga zamani, ba ƙasa ce ba, gari ne duniya ba, zamani ne duniya. Ko ba lura in ka ji an ce duniya zamani kenan, ba kan ce duniya ta canza ba, to ƙasa tana canzawa ne? Sai dai sai to in an ce ma ƙasan ta canza, kinaya ga mutanen ta ke, amma ƙasa muhalli ne, duniya ko zamani ne. Wata nasirin zuriya da kuma yaɗuwan ‘ya'ya, wato nan kenan inda ya Adamu ya hayayyafa, ‘ya'yansa ma suka hayayyafa, aka yi ta hayayyafa har kuma ya zama aka sami karnoni tsakanin sun zuwan Adam da shi da Hawa suka sami ‘ya'ya, ‘ya'yan ma suka sami ‘ya'ya, su Adam suka koma sunansu jikoki, jikokin ma suka sami ‘ya'ya, aka sami ‘ya'yan jikoki, jikokin jikoki ma suka sami ‘ya'ya, aka yi ta tafiya har ma kuma na sama suka fara tafiya. Aka ce ba Adam wata rana ba Hawa, ana nan aka ce kuma ba ‘ya'yan Adam, duk sun ƙare. ‘Ya'yan Adam na farko wasu na zuwa wasu na tafiya, shine tanasulul zuriya har ya zuwa yau ɗinmu, wanda ainihin wasu na wucewa wasu na zuwa. To wastafa subhanahu min waladihi ko wuldihi ya kamata, amma yana iya zama amma wuldihi ya fi ma'ana. Min wuldihi anbiya a akhadha ala alwahyi mithaqahu. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya zaɓi daga ‘ya'yan zuriyansa, wuld haihuwansa kenan, wuld ya fi dacewa ko, amma walad ɗin ma daidai ne don akan faɗa kan, wato don walad ɗa kenan. In aka ce daga ɗansa a nan yana nufin daga zuriyansa kenan, amma wuld ya fi dacewa don wuld abin da yake nufi kenan zuriyansa ɗin kenan, daga waɗanda abin da ya hayayyafa. Wato daga zuriyan Adam Allah ya zaɓi annabawa wanda ya ɗauki alkawarinsu akan wahayi. Wato bayan da tafiya ta tafiya aka sami ƙarnoni suna zuwa suna wucewa, suna zuwa suna wucewa, suna ƙananan jama'a suka yawaita. To daga lokaci zuwa lokaci sai Allah ya turo annabi da saƙo. Don shi ko shi a Adam a tamu fahimtar da itikadin shi ba kawai mutum ne ba kawai, har wala yau annabi ne. A yadda su ahlul kitab suke ba da labarin shi a littattafansu, su suna nuna shi mutum ne kawai, su ba su ɗauke shi a matsayin annabi ba. Don haka ma suke ganin shi ma ya sami rukushi, kuma ba su ɗaukan Hawa a matsayin tana da wani daraja, suna cewa ma ita ta ja mashi ya rugurguje, wai ita ta kawo sanadiyar rukushewan mutum. Saboda haka ma mace take da matsala a wajensu. To a wajenmu ba haka ba ne, Adamu da Hawa tsarkakan mutane, sannan kuma daga zuri'ansu aka samu mutane ga sunan birjik. To daga mutane suka yawa sai zama ana turo annabawa suna shirya da mutane daga lokaci zuwa lokaci.
Wanda kamar ne yake cewa Allah ya karɓi alƙawarinsu akan wahayi, akan zai ai ba su saƙo, su kuma su isar da saƙon ga mutane. Wa ala tablighi risalati amanatahum, ya karɓi amanar su akan isar da saƙo. Wato wahayi, alƙawarinsu akan wahayi yana nufin kiyaye wahayin kenan kamar yadda aka ba su. Sannan kuma isarwa, amanarsu akan isarwa, shi ma wata alƙawarin cewa to kuma za su riƙe wannan amanar su isar da shi ga mutane. Lamma baddala aktharu khalqihi ahdallahi ilayhim. To yaushe ne aka turo annaba wannan da wannan alƙawari? Yayin da mafi yawan halittansa, halittan Allah kenan, suka canza alƙawarin Allah ya zuwa gare su. Domin Adam ya zo da shiriya, shi ya san Allah, ya kuma san aljannan nan ma da ake hankoron komawa, don nan ma ya zauna. Saboda haka bisa basira yake ya isar ma 'ya'yansa na farko. Saboda haka shi ɗan adam bai fara da jahilci ba. Ko da yake zaka ga yanzu al'ummu sun jahilci Allah da saƙonsa, to ba nan ne asali ba. Asali da ilimi aka fara. In kaga jahilci, jahilcin ya bijiro ne daga baya, an manta ne. Yawa, tafiya ta tafiya, mutane suka manta, to har suka manta alƙawarin da Allah ya ɗauka musu na shi kawai za su bauta mu. Shi yasa ba ka raba mutum da bauta, saboda duk ko da wa'in sun ɗan je wani kwararo ko wani tsibiri ko wani tsakankanin duwatsu sun zauna, suka hayayyafa, suka ɗauka iyakan duniya kenan, to za ka samu suna bauta. Sai sun samu suna dai tunanin kuma daidai akwai dai addini, ko da sun jahilce shi, ana nan sai a manta da sako na sosai. Don haka ne ma ainihin akan tura annaba su tunatar da mutane. Fa jahilu haqqa, yayin da sun mutane suka jirkita alƙawarin Allah, sai suka jahilci haƙƙin Allah. Suka jahilci haƙƙin Allah. Menene haƙƙin Allah a matsayin wanda shi ya halitta ya kuma azurta halitta ɗin? Shi ya halicci ƙasa, shi ya halicci mutane, sa su akan ƙasa da alƙawari. Me alƙawarin? Za su bauta masa. Saboda haka me haƙƙinsa? Haƙƙinsa shine za su bauta masa, su gode masa bisa bautan da bisa halittan da ya musu. Tunda shi ya halicce su, ya azurta su, yana da haƙƙin su gode masa kuma su yi abin da ya umarce su, su bar abin da ya ce su bari. Wannan haƙƙin Allah kenan. To sai aka jahilci wannan. Bilhasil ma sai aka ɗauka ba shi ma. Wattakhadhu al-andada ma'ahu, suka riƙi kinnai tsararraki. Ko da ke ba za a iya samun tsara ga Allah ba, amma su suka gwaggwama wa'ansu abubuwa da Allah ke, suka ce wa'annan su ma iyayen giji, suna bauta musu. Wasu suka ga rana tana fitowa su da haske, suka ce ita ce Ubangiji. Wasu suka ce eh, wata ma ba a bauta ma rana a manta da wata ba, tunda in ba rana da daddare watan ke ba da haske, suka ce eh to shi. To in watan kuma ya shiga duhu kuma ba shi ma tauraro, aka ce to shi ma duk dai a haɗa. In kana da ƙaramin buƙata tauraro, in kana da mutawassidin buƙata wata, in kana da babban buƙata sai ranan kuma ka kura maleji. To kaga wasu kuma suka ga ruwa yana tunko, yana toroko, yana ambaliya, yana zubowa har ya lalata gine-gine da shuka, suka ce to lallai ubangijin ruwa din ya yi fusata. Sai a yanka saniya a wurga a cikin saniya, a cikin ruwa din a wurga, yanka su waɗansu awaki a wurga masa, a roƙe shi, shi ubangijin ruwa. Sai aka ce akwai ubangijin ruwa, akwai ubangijin kogi, akwai na ruwan sama, akwai na shuka, akwai na yaƙi, akwai na soyayya, akwai na zaman lafiya, akwai na tashi hankali. To a wani tatsuniyan mutanen Greek, wai wani ya shirya biki, duk ya gayyaci kowa da kowa bikin nasa. To akwai abu da yake iyayen gijin, akwai maza da mata. Akwai ta suna ita ce ubangijiyar ta da husuma, ita ubangijiyar husuma ce. Sai ce kai ba zai gaishe ta ba, kar ta zo bikin ta ya matsa. To sai ta ji haushi, ita kuma sai ta zo da tufaha na zinare, ana cikin biki sai ta aji.
To can wani sai ce, a wane ne yake da wannan dunkulen zinar? Sai wani ce, aiko nawa ne. Ce ba naka ba, nawa ne. Wanda sai yake ta ya mutsa bikin ta. To ai to da an to kurungus dama dai haka dai dan adam dai sai da ya ce akwai iyayen giji daban-daban. To wannan dan adam kenan. Sai yasa aka turo mashi manzo don ya shirya da shi, na wasu cewa ai ba haka ba ne, ba wani ubangijin ruwa daban da na rana daban da na wata daban, kuma ko na kaza ko na kaza. Allah ta'ala shi ɗaya ne, shi ya halicci kowa da kowa. A tunatar da shi asalinsa.
Allah ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allah ka ganar da mu abin da muke karantawa, ka shirya da mu da shirin da ke ci, ka tabbatar da mu akai. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma tabbina warhamna wa aslih dhat bainana wa alif bain qulubina wa hadina subul salam wa najina min adh-dhulumati ila an-nur waj'alna fahisha ma dhahara minha wa ma batana wa barik lana fi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa dhurriyyatina innaka antat tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi.